أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, a cikin gaba da karanta Alƙur'ani mai girma da muke yi gwargwadon mahukunta da magabata, yau za mu ɗora a kan ainihin wato sumuni na biyu. Inna Allaha la yastahi. Akwai abin da ake cewa almunasabatu. Idan muka kalli abin da yake faruwa a baya ko a cikin Qur'ani mai girma, akwai maganar tururuwa, akwai maganar gizo-gizo, akwai maganar ainihin wato a irin su ainihin wato zuma. Da su Yahudawa kullum ƙoƙari suke su kawo wani tasgaro ko kuma wani tarnaƙi a cikin tafiyar sha'anin Alƙur'ani mai girma. Ba don komai ba, saboda shi Alƙur'ani shine babban kundin tsarin mulki na Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda zai gudanar da gaba ɗayan rayuwar al'umma har ma tashin kiyama tana cikin Alƙur'ani mai girma. Lamma bayyana ta'ala bi dalili sadi, yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala bayyana ainihin wato dalili wato mai bayyana sosai da sosai, wal burhan al qadi, da hujja mai yanke hanzarin kowa, cewa annal qur'ana kalam Allah la yaqra'u alayhi shakku, cewa Qur'ani zancen Allah ne, shakku ba a iya saukowa cikin sa mai girma da ɗaukaka. Wa innahu kitabun mu'jizun, cewa Qur'ani littafi ne mai mu'jiza, anzalahu ala khatimil mursalin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi akan cikin wajen annabawa. Wa tahaddahum an yatu bi misli suwar min aqsar surati. Sannan kuma an ba su ainihin wato dama, kamar a ce an yi musu ainihin gabe su zo da misalin sura ta Alƙur'ani mai girma ko da mafi gajartar ciki ne. Zakara huna shubhatin awradaha ainihin al-kuffar. Sai ga shi kafirai sun gangaro da wata shubha ta musamman a cikin Alƙur'ani, lil qadhi bihi, dan ai suka cikin sha'anin Alƙur'ani. Wa hiya anna annahu ja'a fil Qur'ani dhikrun nahl, wai kaga ma Alƙur'ani hadda ainihin wato zuma, wasu babu da ainihin wato kuda a karkace, wala ankabuti, har ma gizo gizo. Wai saboda sun ji Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Nahl ya yi magana akan cewa auhi rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta. Suka ce, a Qur'ani ma hadda zuma, kudan zuma a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kudan zuma. Sannan kuma a ɓangaren kuda, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, da'ufa at-talib wal matlub. Kaga Qur'ani ma hadda ainihin kuda. Can kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana halin ainihin wanda suke bautan wani Allah. Ya ce kamar misalin gidan gizo gizo ne, sai ya ce wa inna awhana al-buyuti la baytul ankabuti law kanu ya'lamun. Ka ji halin magana gizo gizo da kuma ainihin tururuwa. Har dai zuwa ƙarshen abin da Allah yake buga misalai a cikin ƙwari ko dabbobi ko wani abu a cikin Alƙur'ani. Wa hadhihi al-umur la yajibu dhikraha bi kalam al-fusaha'i fadlan an kalam rabbil arbab. Suka ce wai wannan maganar ai bai kamata a ce mai fasaha ta balagar zance ne yake zuwa da irin wannan ba, ballantana kuma a ce wai ubangijin iyayen gizi shi yake ambata wannan labari. Fa ajaba Allah ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su amsa ta musamman.
An hadhihi shubha, dan ya tunkuɗe wata shubha ta su. Wa radda alaihim bi anna sagira hadhihi al-ashiya'i la yaqdaru fiha fi fasahatil qur'ani wa ijazi. Ƙananun abubuwan da ake ambata Qur'ani baya su ga fasaha Qur'ani da kuma mu'jizar Qur'ani. Idza kana dhikrul misali mushtamilan ala hikamin baligha, mutukar ambata misalin abin da aka ambata yana tattare da ainihin wato wata hikima mai isuwa ƙwarai da gaske. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah baya barin buga misali da abin da yake misali ke ko da kimanin sauro ne ko sama da sauro. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala zai buga misali, baya kallon ƙaramin abu ko kuma ainihin wato babban abu. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Amma duk da haka, fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Wanda suka yi imani sai su ɗauka sa lallai wannan al'amarin na Allah Tabaraka wa ta'ala gaskiya ne, babu kokonto, daga gurin Ubangiji yake. Wannan misalin da Allah ya kawo daga cikin Alqur'ani lalle daga gurin Allah yake subhanahu wa ta'ala, la yadiku an ghayr al-haqqi. Kuma shi tunda Allah gaskiya ne, la yaqulu ghayr al-haqqi, baya faɗan abin da ba gaskiya ba. Wa anna hadha misalun min indillahi, sun yadda cewa wannan misali daga Allah yake. Wa amma alladhina kafaru, su kafirai, fa yaquluna ma za arada Allah bi hadha masala, cewa suke a to wannan ba ma a gane wannan misali, me Allah yake nufi da irin wannan misali ne? Su kafirai fa yata'ajjabuna wa yaquluna ma za arada Allah min darbil amsali bi hadhihi al-ashya' al-haqira. Me Allah yake nufi da buga irin misalai da irin wannan kaskantattun al'amura irin su bari? Kana ta'ala bi rabbi alaihim, Allah Tabaraka wa ta'ala sai mai musu da magana yake ce ai shi wannan misali da ake kawowa yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran, yana shiryatar da mutane da yawa masu imani. Wannan daga cikin uzur ta musamman, yudillu bihi wa yahdi bihi, shi kare ya shiryar ya batar, shi ɗin nan ba juya shi ake ba, amma Qur'ani sai ya shirya da waɗansu mutanen kuma sai ya batar da waɗansu mutanen. Kenan yudillu bi hadha al-misal kathiran min al-kafirin li kufrihim bihi. Kafirce wasu da Qur'ani sai ya zama to Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa sababin Qur'ani sun ƙara bata, sun zama kafirai. Wa yahdi bihi kaseeran min al-mu'minina litasdiqi bihi. Allah yana shirya da waɗansu mutane masu yawa masu imani saboda gargasa su da sharin Alqur'ani. Fa yazidu ulaika dalalatun wa ha'ula'i hudan. Wancan sai ya ƙara musu shiriya ko bata, wayannan kuma sai ya ƙara musu shiriya ta musamman. Amma ma yudillu bihi illa al-fasiqina, ba wanda zai bace da misalin Alqur'ani sai dai mutanen da suka fice daga da'ar Allah subhanahu wataala, ai illa al-kharijina an da'ati llahi al-jahidina bi ayati, wanda suke musu dangane da ayoyin Allah subhanahu wataala. Summa addada ta'ala awsafu ha'ula'i al-fasiqina faqala.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labarin sha'anin yadda lamarin yake, da yake cewa ba wanda yake bata da wannan misali sai mutane suke kafirai. To su waye sifofin nasu? Alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi. Su ne masu ainihin wato warware alƙawarin Allah bayan an kulla alƙawarin. Yanquduna ma ahadahu ilayhi. Suna warware abin da aka kulla tsakaninsu da Allah fi kutubi samiyya, fi imanihim fi kutubi samawiyya. Cewa idan Allah ya kawo shari'a za su bi. Sannan idan Allah tabaraka wa min al-imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, idan kuma annabin ƙarshen zamani ya zo za su ainihin wato karɓe su imani da shi, in ba da tawkidi, bayan an ƙarfafa alƙawarin alaihi. Aw yanquduna kullu ahadin wa misaqin min al-imani billahi, ko kuma suna warware dukkan wani yarjejeniya ko alƙawari musamman kamar irin ta imani da Allah, wa tasdiqi bir rasul, da kuma gaskata da manzanni, wal amali bi shara'i, da kuma yin aiki da shari'o'in Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, suna yanke abin da Allah ya umarni a sadar, min salatul arham wal qarabati, ta hanyar sadar da zumunta da kusanci. Wallahi da amun fi kulli qadi'atin, duk wani yanke zumunta ko wata yankewa to ta wannan lafazi ya game shi. La yardaha Allah, duk zumunta a duk yankewa da Allah bai yarda da ita ba ta shiga cikin wannan kadiya.
Kada kada islati bainar rusul bainal anbiya'i, kamar yanke sadarwa annabawa. Mutum ya ce ya imani da annabi wani, annabi wani ko bai imani da shi ba, yana ganin ba jininsa ba ne ko yaransa ko dan kabilarsa ba. Sannan kuma wa isa wa qad ila haram, da kuma yanke zumunta, ita ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi hori akan daga barin yanke ta. Wa tarkul umurun wa muwalatul mu'minina, da kuma barin ainihin wato jibinta lamarin masu imani. Wa yafsiduna fil ardi, suna barna ban kasa, bil ma'asi wal fitani, ta hanyar fitintunu da barnace barnace. Wal mani an imani, da kuma kare mutane kan su imani. Wa isar shubahati hawla alqur'ani, da kuma kawo shubuhohi suna motso su a gara da alqur'ani mai girma a koda yaushe bai budi ake. Ulaika humul kasiruna, wannan su ne lalatattu, su ne tababbu wanda ba su da ainihin wato cin nasara sun aikin duniya da lahira. Ai su ne wannan mawsufuna bi tilkal awsafi alqabiha, humul kasiruna, su ne sahu li'annahum, cewa su tabadalu barata bil huda, sun masanyo bata da shari'a, sun ba da shari'a an ba su bata, wal azabu bil maghfira, suka ba da kuma ainihin wato gafara aka ba su azaba. Fasaru ila nar mu'abbada, daga ƙarshe suka zama cikin wuta wacce suke abin titirtawa akan su. Kai ba takfuruna billahi, ta yaya kuke kafirce ma Allah subhanahu wataala? Wa kuntum amwatan fa ahyakum, da kun kasance ba ku, sannan kuma sai aka raya ku. Kenan na nufin cewa sai da aka fara halittar mutuwa kafin a halicci rayuwa, kamar idan cikin wasu suratul ainihin wato Mulki in mun duba. Da wa kuntum amwatan, sanda da babu ku, wa qad kuntum fil adami nudfan, kuna ainihin wato mani, fi aslabil aba'i, a cikin zatsannin ubanni, wal arhamil umma wa arhamil ummahati, da kuma ainihin wato mahaifofi na uwaye. Fa hayakum, sai Allah ya rayar da ku ta hanyar fito da ku duniya. Sun mai yi tukun inda yake zai ajalikum, sannan ya kashe ku lokacin da ajalin ku ya kare. Sun mai yi kuma sun mai rai turja'una, daga nan ya tashe ku dan ya muku hisabi, ya tashe ku zuwa ga mahashar, sannan kuma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ake mai da ku lil hisabi wal jazai yawman nushuri. Wannan ake ainihin yada takardun kowa dan a sakan ka kowa ya bincike. Sun maka zakara ta'ala burhanan ala ba'as fuqara.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماء. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Allahu akbar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana huwa alladhi, shine wannan ɗin nan dai, huwa alladhi, shine wannan ɗin nan dai ainihin wato khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, ya halatta muku abin da yake ban kasa bai ɗaya, ya halatta muku abin da yake cikin kasa a ban kasa bai ɗaya. Khalaqa lakum al-arda ma fiha litantafi'u bi kulli ma fiha, dan ku amfana da abin da yake cikin ainihin wato kasa. Wa ta'tabiru bi anna Allaha huwa al-khaliqur raziq, ku yi izina cewa Allah shine mai halitta komai, mai arzuta kowa. Summa sawa ila sama'i, sannan kuma ya nufata zuwa ga sama. Ai wajjaha bi iradatihi ila samai, irada Allah Tabaraka wa ta'ala ya fuskantar da ita zuwa ga sama. Fa sawwahunna sab'a samatin, ya daidaita ita saman a matsayinta na samai guda bakwai. Nan idan muka kula sai ya zama to ƙasa ita ce farkon halitta kenan kafin sama. Sayyarahunna wa qadahunna sab'a samawati, ya hukunta ta muhakkamatal bina'i, aba hukunta mata gina. Wa zalika dalilul qudratil bahira, wannan ku dalili ne ikon Allah Tabaraka wa ta'ala itacce ƙwarai. Huwa bi kulli shay'in alim, da komai Ubangiji tabaraka wa ta'ala masani ne. Wa hiya a'lamu minkum qadirun ala i'adatikum, idan muka kula halitta sama da ƙasa ta fi ku girma. To da haka qadirun ala i'adatikum, shi mai iko ne akan dawo da ku bayan ku mutu. Bal innahu ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Na'am, sai fawaid. Al'ula qala Zamakhshari, Imam Zamakhshari yake cewa at-tamsilu, shi misalin da Allah yake inda ma yasiru ilaihi lima fihi min kashfil ma'ani.
Abin da yasa ake kawo misali dan a yaye maka ma'anar abu ka gane shi kuru-kuru. Warafa ala hijabi, dan a ɗauke maka shamaki an garar da dalubi akan abin, wato manufar da ake so ka gano. Falaysa li adamul haqa wal haqarati min durubi bihi masali, baya cikin girma ko kaskanta cikin ainihin buga misali, illa amran tastadi halal mutamassil bi, sai da al'amuran da shi mai ba da misali zai ainihin wato yi da'awa da shi. Ala tara ila al-kalbi ila al-haqi, baka ganin gaskiya ne? Lamma kana fi amarta wadihan jalliyan, sanan ta zama mafi bayyana kurkuru a fili, kaifa ta tamassalu lahu fi riya'i wan nur, sai Ubangiji musu ta da haske da kuma haske. Wa ila al-batil, ita kuma barna ita ce ƙarya, lamma kana bi diddi sifati, yayin da zama su kishiyar sifar wajen, kaifa ta tamassalu lahu bizulma, sai aka danganta ta, aka misalta ta da duhu ce. Wala ma kana hadhihi al-ayatu allati ja'alaha al-kuffaru andada lillahi ta'ala laysa ahqara minha wa aqal. Kenan idan ka duba abin da wa kafirai suke bauta kuma da bayan Allah suka riƙe a matsayin iyayen giji, to su suka fi kaskanci da mafi karanci. Lidhalika daraba lahal masalan bi baitil Ankabut. Da wannan Allah ya ba su misali da ainihin wato gidan gizo gizo fi du'ufi, a cikin rauni, ya ce wa inna awhanal buyut la kamathali Ankabut takadar baita wa inna awhanal buyut la baitul Ankabut law kanu ya'lamun. Haka Allah ya buga musu misali saboda raunin gidan gizo gizo. Ya shiga ciki yana kafafa, shi wai a cikin gida yake. Kana ganin sa idan ruwa ya zo baya iya kare kansa daga barin ainihin wato a ruwan. Waja'ala aqalla minhu zubab wa akasu qadaran, sai ya sake buga misali mafi karanci daga gizo-gizo irin su kuda da mafi kaskancin daraja akan gizo-gizo din. Sai ya ce lan yakala zubaban wa law istama'u la wa in yasluhum zubabu shay'an la yatanqidhu da'fa talib wal madal. Wal ajabu minhum kaifa ankaru, amma mamaki yaya suke ainihin musu zalika wa ma zalika wa ma zalika nas yadribuna al-amsal bil baha'i wad tuyur. Ko da mutane a cikin mutane suna ta buga misalai da dabbobi da tsuntsaye, haka mawaka zaka ji suna buga misalai da dabbobi, ga su da tamam mashata na za ka suna ta ba da misalai akan dabbobi da tsuntsaye, wal hasharat wal hawa, da kuma ainihin fari kwari irin na gida da kuma ainihin kunamu irin na dawa. Wa hadhihi al amsal al arab bayna aydihim sa'iratun fi hawadirihim wa bawadihim. In ka je misalan Laraba ma haka yake ta kecewa cikin ainihin dabbobi, ana ba da misalan sadaukantaka ko rashin tsoro ko wani abu, sai a hada da wata dabba wacce aka san halin ta kenan. Asaniya qaddamar idlalu ala al hidayah, sai aka fara gabatar da ainihin wato bata, aka sai yudillu bihi, sannan sai aka kawo wa yahdi bihi. Me yasa? Li yakuna awwala ma yaqra'u asma'in fil jawabi amran fazi'an, abin da zai fara darsuwa a kunnansa babban al'amari ne firgitarwa. Shi wannan shi yasa dan a janyo hankalin su. Da haka sai ya zama to dole su tsaya su lura su gane Qur'ani yana yin aiki biyu, wanda ya ba da gaskiya ya shirya, wanda kuma ya kangare ya bata. Na uku, Ibn Jawzi yake cewa fi tasahil a cikin kitab fi tasahil, wa hadhihi al-aya khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila sama. Wannan aya Allah ya halarci ainihin wato ƙasa, sannan ya kuma yi nufaci sama. Ai taktari annahu khalaqa samaa ba'da al-ardi. Abinda yake hukuntawa a nan gurin, wato an fara halitta sama ne ko an yi halitta sama ne bayan an kammala halittar ƙasa kenan. Wa qawluhu wal ardi ba'da zalika dahaha, da Allah ya ce ita kuma ƙasa bayan wancan kuma ba'da zalika, bayan wancan aka shimfiɗa ta, to zahiruhu khilafu zalika, abin da yake bayyana sabanin abin da ya zo a nasu. Masalan in ka kalla a wannan aya ta da muka karanta yanzu, halittar ƙasa ita ce a farko. A kuma wal arda ba'da zalika dahaha, sai ya zamanto ƙasar an shimfiɗa ta ne bayan halittar sama. Kuma an gaya mana Qur'ani babu karo a juna, kuma dole mu yi imani mai da masu kankanci. Wal jawabu fil wajhayn, ya ce amsa tana cikin al'amara guda biyu. Ahaduhuma anna al-ardha khuliqat, ita ƙasa an riga an halatta ne qabla sama'i, kafin a halitta sama. Wa duhiyat ba'da zalika, daga baya kuma bayan an gama halittar ƙasa da abin da ya shafi duwatsu da abin da ya shafi, to kuma sai aka zo aka shimfiɗa ta. Bayan an halitta ta an jingine, an saƙa ta an aji, sai aka halitta sama da abin da yake cikin sama, sai kuma aka zo aka shimfiɗa ƙasa. Haka ya zama babu karo kenan. Allah ya saka malamai da alkhairi. Ai fala tu'ardu, babu karo kenan. Wal akra dama ya ce fil wajhaini. Ɗayar kuma yake cewa a'a, takunu ɗin nan summa da aka ce summastawai ila samai, sannan ya nufaci sama dan ya je ya gina sama misali, sai ai tartibul akbar, dan kawai zai riƙa labari ne, ba wani amfani take bai ta summa a nan. Allah sa mun gane wannan misalin nan. Kai ne zaka je Kano, amma ta garin malam zaka fita ka je, sai ka ce insha Allah zan tafiya da kuri in je Kano in je Kura. Kaga wannan insha Allah zan je ya da kuri sannan in je Kano sannan in je Kura. Wannan summan ko sannan sannan din kawai tartibu bayani. Baya buƙata a ce nazami ne ka ce sai ka fara zuwa Kano sannan za ka je Kura. Kenan summa stawa ila sama'i na nufin cewa sai da Allah ya gama halittar ƙasa tsaf, sannan kuma ya ainihin wato halitta a ƙasan a saman. Tartibul bayani ya kawo su a nan gurin. Allah ya saka musu malamai da alkhairi. Na'am.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Na'am, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Tunda lokacin da Ubangijinka yake cewa ni kam zan sanya khalifa, ma'ana mai mun jagorancin al'amuran al'ummata a ban ƙasa. Ai kalibun fil ardi mutakidin fiha khalifatin ya kalifuni fi tanfidhi ahkami, wanda zai ainihin mai zama khalifa na cikin zartar da hukunce hukunce na fiha a cikin ita wannan ƙasa. Wa huwa Adam, an ce shi ne annabi Adam, aw qauman yaklifu ba'dhum ba'dan, ko kuma mutanen da za su dinga shugabantar sahi da sahi. Wa zailan ba'da zailin ko qarnan ba'da qarnin. Qalu, sai mala'iku ce, a ya Ubangiji, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Ta yi kuma Ubangiji a ce ka sanya abin a cikin ta wannan ƙasa wanda zai barna a cikin ta matsayin kalifan ka, wa yasfiku ad-dima'a, yana zubar da jinnan mutane, wa nahnu nusabbihu bihamdika, gashi mu muna yin tasbihi tare da gode maka, wa nuqaddisu laka, muna kuma ainihin tsarkake ka. Kala, sai Allah tabaraka wa ta'ala sai inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da kuka sani ba ku ainihin wato na masalahar al'umma ta, ma huwa kafiyun alaikum, na san abin da yake shi ɓoye ne a gurin ku, wani hikmatin fi khalqil khalifati la ta'lamuna, ina da wata hikima ta musamman cikin halittar khalifa da ku ba ku santa ba. Wa 'allama adama.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Na'am. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanar da ainihin wato annabi Adam sunan komai, al-musammayati kullaha, dukkanin abin da Allah ya yi halitta da kayan amfanin sai Allah ya sa karantar da annabi Adam wannan kaya. Qala Ibn Abbas yake cewa allama ismu kulli shay'in hatta al-qas'ata wal maghribata. Komai sai da Allah ya sanar da annabi Adam, har ta abin da ya shafi akushi ko kwano ko kulan azama ko kuma magrifata, makamfaci, abin da za a kamfato. Akwai wani irin babban ludayi ɗin nan da manyan mutanen da suke ɗebo kayan abinci musamman na biki, almagrifa, irin babban makamfaci ɗin nan wanda ake ɗebowa. To kenan an kawo nan ballantana irin su girbi su dagi, komai sai da aka sanar da annabi Adam, sannan kuma aka sanar da shi amfanin su. Ala sama kullaha, duka Allah tabaraka wa summa aradahum ala mala'ikati, sannan ya baza kolin wayannan musammayatun gaba ɗaya gurin mala'iku, ya ce to ku zo, kuna ganin cewa ko kuna da karatu, kuna da ilimi, idan aka ku zo ga wata mas'ala, ku ba ni labarin sunan wannan da wannan da wannan da wannan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya masa baza kolin wannan. Sannan an bi uni bi asma'in, sai da bayan faqala an bi uni bi asma'i, sai faqala an bi uni bi asma'i haula'i, ku ba ni labarin sunan wayannan abubuwan gaba ɗaya, in kuntum sadiqina, mala'iku, in kuna da gaskiya, fi za'amikum annakum ahaqqu bil khilafati, in kuna da gaskiya cewa ku ne mafiya da cancanta a baku kalifanci, mimman istakhlaftuhu, daga wanda zan kalifantar. Wal hasilu anna Allah ta'ala azhara fadala Adama lil mala'ika. Wannan abin da yake tabbatuwa fa shine Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana da falalar annabi Adam ne kan mala'iku, ko kuma ga mala'iku, bi ta'limihi ma lam ta'lamu, ya janyo annabi Adam ta hanyar ilhamiyya, ya kimsa masa ilimomi wanda bai kimsawa ainihin wato mala'iku irin wannan ilimomi ba. Wa kasahu bil ma'rifa, yake banci annabi Adam da wani ilimi ne can ciki attama dunahu, wanda su mala'iku ba san su ba, min ma'rifatil asma'i wal ashiya, na sunayen komai da komai da komai, wal ajnas wal lugat, da kuma jinsosi da kuma ainihin wato lugga la yare yare. Wali hadha i'tarafu bil ajaz, Da wannan ne mala'iku sai suka yi itirafi da kansu, suka ce a'a, mun kasa, kamar suka ce ba mu da wani ilimi ya Allah Tabaraka wa ta'ala, wal qusur, suka ce mu ba kowa ba ne, mun takaitu. Qalu.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai mala'iku suka ce subhanaka la ilma lana, sarki ya tabbata gare ka, ba mu da wani ilimi komai a wurin mu illa ma 'allamtana, sai dan abin da ka sanar da mu. Ma din malamai suka ce littakalil, kamar sun gane nuna sai ilimin ma fa sai dan wanda ya sanar da su. Ai muna tsarkake Allah, wa nahnu mu la ilma lana, ba mu da ilimi illa ma 'allamtana iyyahu, sai abin da ka karantar da mu, innaka antal alim, kai kadai ne masanin komai, alladhi la yakfa alaihi kafiyatu, wannan boyan abu baya boya wurin Allah subhanahu wataala, alhakim, wato la yafalu illa ma taqtarihi alhikma, mai hikima wanda baya aikata komai sai abin da ya zamanto ya ladamci hikima a ciki. Kala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya Adam, kai annabi Adam, anbi'ihum bi asma'ihim, ka ba su labarin sunayen wayannan abubuwan da kai ka sani, ai a'lamuhum bil asma'i allati ajazu, karanta musu labarin abin da suka kasa an ilmi har daga barin ilimin su, wa atarafu, suka yi itirafi da kansu, bi takasur himmamihim, da ainihin wato gadattuwar lamarin su, an bulugi ma martabatiha, daga barin kasa wasu na martabar sanin sunayen wayannan abubuwa. Falamma an ba'ahum bi asma'i, da annabi Adam ya ba su labarin sunayen abubuwan, akhbarahum bi kulli ashiya, ya ba su labarin komai, wa samma kulli shay'in bismihi, ya ambata komai da sunansa, wa zakara hikmatahu alladhi khuliqa laha, sannan kuma ya ce ga ma hikimar da yasa aka kera wannan. Qala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alam qul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi, da ma ban ga muku na san abin da yake cikin gaibin sama da ƙasa ba? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga wa mala'iku alam anabbiyakum bi anni a'lamu ma gawa fi samawati wal ardi ankum wa a'lamu ma tubduna, na kuma san abin da ainihin wato kuke boyewa, wa ma kuntum taktumun, da abin da kuke ainihin abin da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumun, da abin da kuke kuma ainihin wato boyewa. La yakhluqu khalqan fi da min da'awakum, na da'awakum ku mala'iku kuna cewa wai annan la yakhluqu khalqan afdala minkum, kuna ga cewa wai Allah ba zai wata halitta ta fi ku ba. Warawa, an samu ruwaya, annahu ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, lamma khalaqa Adam alaihi salam, sanda ainihin wato ya hada halitta annabi Adam alaihi salam, ra'atul malaikatu fitratihi aziba, mala'iku sun ga tsarin annabi Adam ya ba su sha'awa ko ya ba su mamaki. Da suka kalla, suka zagaya, suka duba, suka ga kansu cikin suka kafa, suka yi mamaki ƙwarai. Wa qalu, suka ce oho dai, liyakun ma sha'a, duk ma abin da zai zama ya zama, ya kalku rabba ko falan ya kalku rabbana khalqan illa kunna akrama alayhi, Allah dai ba zai halitta abin da yake ba. La ilaha illallah. Mala'iku suka ce liyakun ma sha'a, ko me zai zama ya zama ne. Gashi ya ba su sha'awa a tsarin, amma suka ce ko me zai zama ya zama, amma dai mun san Ubangiji dai ba zai halitta abin da yake ba. Yau kamar itirafi kenan kuma nan. Fa'ida ta farko, qala ba'd ulama, wasu da malamai suka ce fi itibarin Allah ta'ala lil mala'ika an kalki Adam, dangane da Allah ya kirawo annabi a mala'iku ko zai ba su labari ko zai shawara da su cikin lamarin halitta annabi Adam alaihi salam, wa siklafahu fil ardi, da kuma khalifantar da shi a ban kasa. Me yasa? Ta'limul ibadi, dan a karantar da bayi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yi wannan ne, al-mushawaratu fi umurihim, su dinga yin shawara cikin al'amuran su, qabla an yaqaddimu alayha, kamar su gabata kan lamarin. Allah zai yi ba tare da ya gama komai ba, ba tare da ya nemi, amma sai kira mala'iku, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Har ma suka kawo motion, ka ce a ya za a yi kai kaza kaza kaza, ya ce a ku bari, na san abin da ku sani ko. Kaga wannan shawara ta yi amfani kuma an zartar da ita a lokaci guda. Asaniya, na hikima ta biyu, a min jali Adam alaihi salam khalifatan, a sanya annabi Adam khalifa a wannan ƙasa ta mu, rahmatan bil ibadi, babbar rahama ce ga bayi.
La liftikarillahi tabaraka wa ta'ala, ba dan buƙatuwar Allah Tabaraka wa ta'ala a riƙe masa wani guri dan kai ya kubuce masa ba. Wa zalika anna al-ibadi la taqata lahum ala talqal awamir wan nawahi min Allah bila wasita. Bayi sun gajiya, ba su da ikon karɓo umarni ko hani gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ba tare da tsani ba. Wala bi wasati malaki, mutane gama gari ba za a iya karɓo wani ainihin shari'ar Allah a hannun mala'ika ba, tunda yanzu duka mala'ika sai ya mutu ni a sifar sani. Fa min rahmatihi, yana daga rahmar Allah, wanda ke tausayawa sa wa isani ya kyautatawa Allah, irsal rusulin da bashar, sai ya aiko manzanni a cikin ainihin wato mutane wanda ba saba da suna cin abinci da suna kwanciya da iyali suna wayar da su. Asali na uku, qala Hafiz ibn Kasir, malam Ibn Kasir ke cewa wa qawlul mala'ikati ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Sannan zai kawo wani magana ne saboda aure dan wani kaikai da yake cikin zukatan mu a koda yaushe. Kamar kar mu ji cewa mala'iku hasada suke mana. A ba haka ba ne. Sai ya kawo warwara, sai yake cewa sanda mala'iku suke cewa ataj'alu fiha man yufsidu fiha, ka sanya a cikin ta wanda za su barna a cikin ta, har zuwa ƙarshe. Ai sai laisa ala wajen itiradi ala Allah, ba fa sun bujira kan Allah Tabaraka wa ta'ala ba ne ba, wala ala wajhi hasad li bani adam, ba kuma suna wa ƴaƴan adam ainihin wato hasada ba ne ba. Wa inna ma huwa su'al al-istilami wa istikshaf ainil hikma, kawai za su nemi ilimi ne a yaye musu asalin hikimar halittar Adam din fiye zalika. Yaquluna, suna cewa mal hikmatu fi khalqi haula'i ma anna minhum man yufsiduna fil ard. Kamar su ce da Ubangiji, ya Ubangiji, me hikima halittar wayannan kuma ga kuma cikin su akwai yan ta'adda masu barna da zubar da jinin mutane a ban kasa. Wa qala fi tashil, ya fada cikin kitabut tashil, wa inna ma allamat al malaikatu anna bani adam, su mala'iku sun sani cewa akwai ƴaƴan adam yufsiduna bi alamillahi iyyahum bidhalika, wato za su yi barna a ban kasa saboda Allah ne ya sanar da su cewa a cikin ƴaƴan adam akwai ƴan ta'adda. Wakila ka sai kana fi ardi jinnun, da can kafin halittar dan adam, kafin halittar adam, akwai wata halitta da ake ce mata banu jan, sun yi rayuwa kafin zuwan mutane, fa afsadu, ko kuma aka ce su jinnu da hinnu wata halitta ce Allah ya kawo. To sanda Allah ya halitta ainihin wato a ƙabilun hinnu sun zo sun fara rayuwa, sai ƙabilun jinnu suka zo, suna zuwa sai suka mamaye ƙabilun hinnu, suka cinye, suka kama fada, suka kama guri zauna. Shikenan sai Allah ya tura mala'iku sai ku je ku kai su gaba ɗaya. Ya suka je suka yi gaba ɗaya. To wannan ilimin na mala'iku suke ta, to kuma yin waɗansu ta jiya za a kuma yi. Suka ce inda za a kuma yin halittar waɗansu, ga dai inda aka yi a baya can, mu da aka tura mana sojojin taron dangi muka yi aiki a gurin. To muna cin kuwa in ga kuma yin wata halitta za ta yi rayuwa a wannan gala a baka sannan haka. To sai wannan malamai suka ce cikin wai daga cikin tambaya, hikimar tambayar mala'iku kenan akan to ya za a yi haka ya Allah, sai ta inni ya'lamu ma la ta'lamun. Wakila ka daka fa qasal malaikatu bani adam alaihi, su mala'iku suka yi kiyasin to ɗayan adam ma ban san zuwa haka za su tun daga wani suke jiya. Asalisa da uku, qala al-hafiz ibn kasir ke cewa qala al-malaika ar-rabi'a, na huɗu kai, a su'al sha'bi, an tambayi Imam Sha'bi, wato an tambayi Imam Sha'bi, hal li iblis zawjatu, wa iblis na da mata kuwa? Kun san malamai ba haka ake dangar musu da abu ba yadda za su. Wai iblis yana da mata kuwa? Qala zalika ursul lam ashhad. Sai wannan angwancin da ba halatta ba ne. Kayan ya huta kansa. Iblis na da mata kuwa? Ya ce angwancin da ba halatta lokacin ba ne. An daura ba daura ba, an yi taron biki ba a yi taron biki ba, sai kusu shu. Sun makarata, sannan daga ba sai na karanta faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, afatattakhidunahu wa zurriyyatahu awliya min duni. Ina karanta wannan aya, fa qultu annahu la yakunu lahu zurriyatun illa min zawjati. Ai ƙwarai tunda na karanta an ce yanzu kwa riƙe shi da shi da zuriyarsa ba masoya kuma da bayan Allah, to ya za a samu zuriya ba mata? Daga nan sai ya ce kai, Iblis yana da mata. Ya yanke hukunci yanzu. Kenan wannan abu ne da yake nuna maka wani karatu a nan gurin Imam Shubi. Sanda aka zo maka da tambaya ka fahimta sai ban sani ba. In ka gano sai a ku zo ku da tambayar dan na gano yanzu. Ko wannan shi ke nuna maka cewa su malamai suna aiki ne kan basira. A fakultu na'am, sai na ce ƙwarai Iblis yana da mata.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم.
Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama, da lokacin da muka ce da mala'iku su yi sujada ga annabi Adam, fa sajadu illa iblisa, duk suka yi sujada. Fata zo dan Allah maka cewa basu mata ko sun tambayi dan me ba. Fadin kawai tana nuna maka cewa ta ke ana gama fada kawai suka sun kuya dan sujada ga annabi Adam alaihi salam, illa iblisa ba wa takbara, sai dai shi iblis ya ki, ya yi girman kai, wa kana min al-kafirin, dama ya tabbata cikin kafirai. Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana ainihin cikin ayoyin da suka gabata kassa Adam alaihi salam bil khilafa, ya keɓance annabi Adam da halifanci, kama kassahu bi ilmin gazirin, kamar yadda ainihin ya keɓance annabi Adam da wani ilimi mai faɗi. Wa baqatil mala'ikatu ajratu anhu, har ma ya zama to mala'iku sun sawafi wajen kasawa su akan wannan ilimi. Wa araqar hadhihi al-ayat karima bayanin nau'in akar, sai kuma wannan aya mai girma ta ƙara ainihin raba wani abu na wani nau'i daban, min takarimi akramahu Allah bihi, na wani girma da Allah ya girmama annabi Adam da hi, ala wa huwa amrul mala'ikati bi sujudi lahu, umartan mala'iku da su je su faɗi su gaida annabi Adam alaihi salam. Wa zalika min azhar wujuhi tashri, wannan ko shine mafi bayyana ainihin wato fuskokin ɗaukakawa da aka yi wa annabi Adam, wa takarimi, da lambar girma da aka bayi da hadan nau'il insani, da ainihin wani nau'i na mutuntaka, masala min asali bashariya, tun fi asali bashariya, a cikin tushen mutuntaka Adam alaihi salam, ina annabi Adam alaihi salam. To da annabi Adam alaihi salam ya zamanto ya ainihin wato ya tashi zuwa ga hadara ta ilaha subhanahu wa idh qala lil malaikatu wa idh qulna lil malaikati isjudu li adam, muka ce da mala'iku su sujada ga annabi Adam. Daka sai ya zamanto suka yi sujada, amma shi Iblis ya yi girman kai, wa kana min al-kafirin, daga cikin kafirai. Wa qulna ya Adam, kace kai annabi Adam, uskun anta wa zawjukal jannata, da kai da matar ku zauna a gidan aljanna, uskun, ku yi zaman ku, wa kula min ha ragadan haythu shi'tuma, ku ci abin da kuka samu ragadan yalwatacce, haythu shi'tuma, duk yadda kuka kai ku so kuke so a cikin aljanna ku ci, babu ainihin wato hijabi, amma dai ga wani geji. Wala taqrabu hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin, kar ku kusanci wancan bishiya ko wannan bishiya, in ba haka ba za ku zama to cikin wanda suka so kayan su a lokacin da aka hana su abin da ba su hannu a lokacin ba. Fa kunna fa akraja fatakuna min az-zalimin, za ku zama cikin wanda suka ainihin wato suka fadallahu shaytanu anha. Can shaytan da ya shiga ya fita sai ya zo mata daga dagan su akan wannan dokar, mana ya karkata da tunaninsu, sai ya dawo ya zame kafa su annabi Adam da na Hawa anha, daga barin ainihin wato tunanin kincin wannan itaciya. Fa akhrajahuma mimma kana fi, har sai da ya fitar da su daga cikin ni'imomin da suke cikin nan, min na'imin janna, na ainihin al'amar janna. Da haka da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa annabi Adam ya wannan, wa qulna habibu, sai muka ce to sakko gaba ɗayan ku, ai min aljannati ila al-ardi, ku dawo kasa. Wal kitabi li Adam wa Hawa wa Iblis, da Iblis da Nana Hawa da babanmu annabi Adam da aka ce ihbidu, dan ya zama to akwai siga ta jami'i a ciki. Dan ba su bin ba kenan za a fito da su, har shi kansa Iblis. Malamai suka ce to ya kai ya shiga ko? Tunda ai ba mu ji labarin yadda ya shiga ba. Su kuma ji an ce uskun anta wa zawjuka, shi kuma mu ji sannan ya shiga ba. Ta akwai zantuka na malamai dai, kamar yadda malamai ala saka musu da alkhairi, ga sunan ko da ko ina. An sai zuwa ya samu wata macijiya, sai bayan ya ji wannan dokar, an yada labarin ga abin da aka yi wa annabi Adam. Kuma dama tun sallah ake gina annabi Adam yana da wani abu na hikiri a cikin zuciyarsa, sabanin abin da mala'iku suka yi yauwa, su yana da wani hikiri a zuciyarsa. Idan ya je ya dawo ya gaji, Mutum ake yi idan ya je ya dawo sai ya dan kwakwar wannan tsakiyar, kamar yadda wasu malaman suke faɗa, kamar a ce tsakiyar ramin cibiyarsa. A dan misali kai da jini kuwa, da jini kuwa ciki har yana yan kasa aka ce har ya ramin cibiya, wallahu a'lam. Saboda haka bayan dai abin da zai faru ya faru, sai aka yi labarin gidan aljanna. Yana aljanna ya tafi, a ce ya tafi, sai ya baba ya ci da baki, sai ya kama maki da tanadin ya za a yi ne a samu dai buri ya cika. Sai ya samu sisi ya haɗa baki da ita, sai ta haɗiye shi sululu, ya tafi gidan aljanna. Tunda gidan aljanna gida ne wanda sakalai ne ba su damar shiga ba, amma mala'iku kowa na shiga ya dawa da sauran dabbobi da sauransu. Maciji ya ta shiga ita ta amayar da shi a ciki, yana zuwa sai ya je gurin Nana Hawa, sai bayan ya fito wannan ganyen sai ya ce shinshina ki ka wannan ganye da daɗin gashi, ai ba abin da ya fi wannan daɗi a gidan aljanna nan. Ita ce ma shi zartar kullum da ake magana, inda za ku so wannan shi kenan ba ku ba fita a gidan aljanna. To ka san mace tana jin ni'ima kuma a ce za ta fita, ai akwai tashin hankali. Sai da ka sai ta ci. A ƙarshe dai har aka yi da can dai, wato ita kuma ita gina ta yi ta gurin mijinta, sai kaji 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 muji da ya kama shi ma sai maka a baki. An ce mala'iku su zo sun makaro abin da suka lalubo a ciki, ita kuma nata ya zarce zuwa ga ainihin wato mai idan ma'akuwar hanji. Wallahu a'lam bi sihhatil aqwali. Ta ala ya ta halin kana da yanzu sai aka yi ma shi Iblis ya samu dama ko ƙofa ya shiga cikin gidan aljanna, ai sai da baban mu Annabi Adam ya yi wannan bakin ciki. Na'am. Fa akarjahuma, ya fito da su min ma kana fi da abin da yake cikin min na'im aljanna. Wa qul lahu fi muka ce sauka wal kitabu li Adam wa Hawa ibn ba'dukum li ba'din adu. Sahin ku da sahin ku makiyan juna ne. Ai da shedan da kuma ainihin dan adam ba babu ainihin wato jituwa kenan. Da Allah Tabaraka wa ta'ala inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaytan dai a gurin ku abokin adawa ne, kuma burge shi abokin adawa. Kenan Allah ya hada wannan gabar, ya yarda ya sa mata hannu. Sannan yake cewa lakum fil ardi mustaqarrun, ko kuma a cikin walakum fil ardi, ku a cikin ƙasa din kuna da wata matabbata, mata'un ilahi, da wannan jin daɗi ila in qada'i ajalikum kenan. In mutum ya tsufa shikenan, da ya mutu shikenan, magana jin daɗi da madara da suga shikenan ya gari. Wa mata'un ilahi ay tamata'u bi na'imiha ila waqti inqida'i ajalikum, zuwa lokacin da ajalin ku zai. Fatalakai Adam min rabbihi kalimati, sai aka jefawa Annabi Adam, Annabi Adam ya karɓi wasu kalmomi daga ubangijinsa ta hanyar ilhama. Ai da'awatin min rabbih alhamahu iyyahu wa da'ahu biha, wa hadhihi kalimatu fassara fi mawdin akhar. A can wani gurbin da ma aka fassara mana wannan kalmomin fi suratul Araf, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan ita ce addu'a da aka jefa wa Annabi Adam alaihi salam. To idan yana yin ta sannan sai fataba alaihi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ka tuba akan Annabi Adam, innahu huwa tawwabur rahim. Dama shi ya tabbata Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai tsarin da mai ainihin wato karɓar tuba ne kuma mai jin kai ne. Inna Allaha kasirul qubul tawbi tawwa wasi'ur rahmatul ibadi. Qulna habitu minha jami'a.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما ياتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya kasance da mai karɓar tuba ne. Ya Allah ce kullu habitu minha jami'an. Dukkan ku ne ku sako daga cikin aljanna. Karrara al'amru bil hududi. An maimaita umarni da sakowa li ta'kidi wa li bayani anna iqamati Adam wa zuriyatihi bil ardi. Dan bayanin cewa da Annabi Adam da zuriyarsa matabbatar su yana kan kasa, lafiyar su ba yana cikin aljanna ba ne ba. Shi yasa malamai suka ce tunda kadariyar Allah ta rubuta cewa Annabi Adam da iyalansa a nan doron ƙasa za su yi rayuwa, ko da shi bai zai wani mulki da ba, sai Allah ya kawo sanadin da Annabi Adam zai mutu. Haka suka ce. Fa in ma yatiyannakum minni hudan, idan fa in ma yatiyannakum, idan aka ce shari'a ta zo daga wurina, ma'ana annabi na da littafi na sun zo muku, ina rasulun abasu lakum, ina aiko muku da zakata na wa kitabun anzalahu alaikum, da kuma littafin da sako shi akan ku, faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shari'ar tawa, Ma amana bi wa ai am ko man amana bi wa amila bi da'ati, yayi imani da ni, yayi aiki da da'ata, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba su tsoro akan su ba kuma su da damuwa na fita aljanna wata rana. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, wanda suka kuma suka kafirce suka karyata ayoyin mu, ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, su wannan su ne ɗan wuta kuma su madawwama ne a gidan wuta.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Na'am. Kaifa yasihu sujudu li ghairillah? Ta yaya ya inganta ayi sujada ga wani Allah subhanahu wataala? Wal jawabu anna sujudul malaikati li Adam kana li tahiyya. Malamai suka ce dan gaida annabi Adam ne ya zama to sai wannan sujuda. Wa kana sujudu ta'zim, wa kana sujudu ta'zim wa takrim. Wato sujada ce ta girmamawa da kambamawa, la sujuda salatu wa ibadati. Ba sujada ce irin ta ibada ko sallah ba. Qala Zamakhshari, Imamu Zamakhshari yake cewa as-sujudu lillahi ta'ala an sabilil ibada. Sujada ga Allah Tabaraka wa ta'ala tana kamawa ne a hanyar ibada. Wa li ghairihi ala wajhi takrima. In ko wani wannan ne kuma, to su Laraba in suna magana sujuda suna nufin kawai sunkuyawa, ba sa nufin cewa irin sujudar shari'a da manzo Allah yake cewa umirtu an asjuda li sab'ati a'zumi din, ba irin wannan suke nufi ba wanda ake kwafa bakwai a gabai guda bakwai. Da haka ita wannan takarima ce kama sajad lil malaikati li Adam, kamar yadda malaiku suka je suka sujada ga annabi Adam, wa Yaqubu abna'uhu li Yusuf, da kuma annabi Yaqub da ƴaƴansa ko, wa kharru lahu sujada, suka fado suka kai suka yi sujada ko suka gaida Annabi Yusuf alaihi salam. Asaniya qala ba'd al-arifina, wata daga cikin malamai suka ce sabiqul inayati la yusar fi hudusul jinaya. Wataƙila wani sa da Adam ɗin ma ne ya je janyo mana fita daga aljanna, sai aka ce a sabiqul inaya, wanda ainihin wannan magana ce ta arifi, wanda ainihin wato tuni an riga an rubuta cewa an tsare shi, to la yasir fi hudusul jinaya, wani laifi baya zama to ya yi tasiri a kansa, wala ya huɗu artubatul wilaya, ba kuma ya sauke akan darajar walitaka. Wato idan mutum mai daraja ne kenan, idan ya yi wani illa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to abu ne mai yiwuwa guda ɗaya ce kuma ya yi alkhairi guda kuma tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Fa mukhalifatu Adam allati awjaba lahu al-ikraj min dar al-karama, wato sabawar annabi Adam alayhi salam waje ta wajabta masa fitowa daga gidan daraja, lam takhruju an hadiratul qudus, bata sauke shi kuma daga ainihin wato farfajiya ta ainihin sarki ba, walam talbasu rutbatul khilafa, ba kuma ta sauke masa ainihin darajar na ta halifanci ba. Bal bari ma ajazallahu lahu fil adiyati, sai Allah ya kara masa ninkin kyauta ta musamman. Summa jtaba rabbahu, daga nan kuma ubangijinsa ya zaɓe shi zaɓe da musamman. Kaga fataba alaihi wahada, kaje in ba dan ma yayi wata tarko alama ko a matsayin annabi Adam yake a aljanna, bai san darajarsa ba, amma da yayi wannan kuma sai ya samu summa jtaba rabbahu fahada. Kaga wannan ƙara ainihin darajar ta musamman. Ƙara sha'ir, wani mawaƙi yake wani ce wa idal habibu ata bi dhanbin wahidin ja'a al mahasinu bi alfi shafi'i. Idan masoyi ya zo da zunubi ɗaya, to kuma kyautatawarsa ta zo da dubun masu cetonsa. Ya ko a nan duniya misali aka ce kayi laifi ɗaya, sai ka ɗauki masu mayin daraja guda 1000 ka tafi neman a wanke laifin, ai da za a wanke laifin. Balantana gaban Allah, kai da kaje da illa guda ɗaya kuma kaje da guda 1000, kuma kowanne dubun kowa ya tafi neman a baka a yafe maka. Ai za al mahasibu bi alfi shafi'i, kyautatawarsa ta zo da abubuwa guda 1000 na masu neman a bashi cetonsa. Asalisa, hal kana Iblis min al mala'ika? Wai Iblis ma yana cikin mala'iku? A jawabu, malamai suka ce ikhtalafa al-mufassiruna ala qawlayn, masu fassara malamai kenan sun saba akan abu guda biyu. Zahaba ba'aluhum ila annahu min al-mala'ikati, wasu daga ciki sun ce eh, Iblis na cikin mala'iku. Me yasa suka ce? Bi dalilin istisna'i, saboda sai fasajin sai aka ce illa, wannan hurufin istisna'i ya dawo a haɗe suke sai shi shi kadai.
Wannan ya nuna cewa su a gurin wayannan malaman Iblis menene? Iblis kenan yana cikin mala'iku. Wa qala al-akharuna, wasu suka ce a'a, ba zai yi ba. Al-istisna, shi wannan istisna ma munqadi ne, baya da amfani a gurin. Munqadi ne, ya an raba shi da maganar baya. Wa Iblis min al-jinni, kawai Iblis na cikin aljanu, wa laysa min al-mala'ika, baya cikin mala'iku. Wa ilayhi dhahaba al-Hasan wa Qatada wa ikhtarahu Zamakhshari. Da Imam Hasan al-Basri da Qatada haka suka tafi akai, kuma Imam Zamakhshari haka ya zaba a wannan matafiya. Wa qala Hasan al-Basri, Imam Hasan al-Basri yake cewa lam yakun Iblis min al-mala'ika tarfata ayn, ko kiftawa ido Iblis baya cikin mala'iku. Wa nahnu narji'u al-qawl ath-thani li adillati al-atiya. Mu kuma za mu rinja da faɗan nan ta biyu cewa Iblis baya cikin mala'iku saboda dalilai guda da za su. Al-mala'ikatu munazzahuna 'anil ma'siyah. Daya, mala'iku an tsarkake su daga barin sabon Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ka kuma ya za a ce ga wani san cikin mala'iku ya saba Allah? Kenan Iblis baya cikin mala'iku a nan. Na biyu, al-mala'ikatu khuliqat min nurin. Su mala'iku an halicce su ne da haske. Haske baya tabuwa, baya shakuwa, baya damuwa. Wa Iblis khuliqa min nar. Shi kuwa Iblis an halicce shi ne da wuta kamar da Alqur'ani ya tabbata. Da aka fa ɗabi'atu ma mukhtalifa, ɗabi'a su ma da haske da wuta sa saba, wannan sanyi ne, wannan kuma ɗumi ne, wannan kuma zafi ne. Na uku, al mala'ikatu la zurriyata lahum, su mala'iku ba su da zuriya. Wa Iblis lahu zurriya, shi ko Iblis yana da dangi. Afatattakhidunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu. Kaga ya nuna kenan Iblis yana da me? Yana da zuriya. Na huɗu, annasu sarihul wadih, ko kai bari ma bayyanannen nassi wanda yake bayyana ne fi suratul Kahfi, yani an ala annahu min al-jinni, cewa shi Iblis na cikin aljanu. Wa qawluhu ta'ala ko fasajadu illa Iblis kana min al-jinni fa fasaqa an amri rabbi. Kaga fasajadu illa Iblis, sai ya ce kana min al-jinni, dama yana cikin aljanu. Kenan yanzu an samu kuɓuta cewa Iblis dama ba mala'ika ba ne ba kenan. Da haka waƙa fa bihi hujjatan wa burhana, wannan ya isa hujja da dalili ƙwarai da gaske zama mu gane cewa Iblis baya cikin mala'iku. Na ya muke da lokaci ba? Na to wai suka ce a karasa, ina da karasa ya na ko na
Warshi nan ne, nan ne, nan ne a warshi.
Sai ya bani wala lai saka musu da alheri. Allah ka tuka magabatan malamin, Allah ya saka musu da alheri. Allah sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Amin. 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 Fatiha da bismillah. Amin. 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 Ayatul Kursi. Amin. Amin. Fatiha.
Kamar da malam ya roƙa, Allah ka amsa. Shi malamin muna masa addu'a, Allah ya saka masa alheri. Allah ya saka da gidan aljanna.
Amin.
Allah muna roƙon ka wannan tafsiri, Allah ya shigar da shi gaba. Abin da ake faɗi, Allah ya sa mu aiki da shi. Sharrin shaiɗan can da aka ta bayani a kai, Allah ya kare mu.
Amin.
Allah muna roƙon ka sharrin shaiɗan, Allah ka kiyaye mu. Allah ka tsare mu daga gare shi. Garin mu Allah ya saka albarka. Allah ka saka albarka. Allah ka sa mu cika da imani. Wannan wata mai albarka, abin da yake cikin sa na alheri, Allah ka ba mu. Allah ka ba mu. Allah ka ba mu. Allah ya ba mu cika da imani. Kuma ya murna, Allah ya ji kan mahaifinsa wanda mahaifinsa.
Amin.
Mahaifinsa na Allah ya sa mu lafiya. Shi malamin muna addu'a ga mahaifinsa, Allah ya ji kansa.
Amin.
Gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Shi ne da muke kuma Allah ya sa ya zama lafiya. Allah ya kyawa sakayya, Allah ya saka kowa da alheri.
Albarka salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Salatin Annabi 11.
آمين. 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 فاتحة آية الكرسي. آمين. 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 الحمد لله.
Wanda ya samu da wata shawara ko wani tallafi ko wani taimako, sai ya samu kwamitin gabatar da wannan karatu ko malaman, sai ya gaya masa, insha Allah za mu karɓa. Har yanzu sannan kuma a ga sadaka da ake karɓa, duk da kuma da kake da kake aikowa ba da kuma sai da tunkarar matsaloli da ainihin da ya maganin
Ahmad.
Muna godiya da addu'a ta alkhairi ga dukkanin masu taimaka mana da shawarwari da nasihohi da gudunmawa da suke bayarwa a wannan wuri. Allah madaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Malaman mu muna yin godiya da gaske ta yadda suka ba mu dama da haɗin kai da yadda wannan abubuwa suke tafiya yadda ya kamata. Manyan malaman mu Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yawaita ku lafiya.
Wannan kun zo da wani abu ne wata ne ta ƙi.